Wato jama'a, akwai wani abu da mutane ba su sani ba. Mutuwa da ka gan shi nan ba zai taɓa jiran ka sai ka shirya ba fa. Ba zai taɓa jiran ka ba. Kai ne za ka je ka yi mishi shiri kana jiran shi. Domin lokacin da zai zo ba zai ce maka, "A'a wane, ka shirya, zan zo in ɗauki ranka" ba. Saboda haka a kulliyomin ka zamanto mai ƙoƙarin shiri, kana shirya kanka da mutane. In kuna da matsaloli ko ka cuce su ko akwai wani matsala na wani abu na rayuwa, ka yi ƙoƙari ka shirya da su tsakaninka da su. Ka shirya kuma tsakaninka da Allah. Kada ka sa shirka a tsakaninka da Allah. Wallahi tallahi Allah baya haƙuri ma wannan idan ka mutu da shi. Saboda haka ka gyara tsakaninka da alaƙanka da Allah. Ka yi ƙoƙari ka zamanto mai ibada mai ka yi ƙoƙari idan ka ga cewan kana cikin matsaloli mabambanta, ma'ana kana shiga damuwoyi da yawa, to ka yawaita yin sadaka. Wataƙila zai ta ƙara maka ladaddakinka wanda idan ka tafi zuwa ga Allah, wannan ladaddakin na sadaka da kake yi da wayansu aikin alkhairi da kake yi sai taimaka ya bunƙasa aikin alherinka, kaga ya rinjayi sharrinka. Saboda haka muna roƙon mutane don Allah mu yi ƙoƙari mu shirya wa mutuwa ne. Kada mu yi ta zama muna ganin cewa mutuwan nan fa zai shirya ne yana jiran mu. Wai mutuwa kai zai shirya yana jiran cewa sai mu ma mun shirya. A'a, ba haka ba ne mutuwa yake. Saboda haka Allah ya sa mu dace.